Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa na wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri, mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi, albishirinka, wannan sirrin mallakar naka ne. Duk saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda waƴansu dalilai naka. To albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka bi iznillahi ta'ala. Duk saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana ba ka ciwon kai, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka kira ta a waya ma ba za ta ɗauka ba. Kuma idan ta ga kiranka ma ba za ta biyo sawun kiran da ka mata ba. Ko kuma inda ace ma za ka yi mata magana ta WhatsApp, za ta ga kiran nan, za ta ga maganar da ka mata amma kuma ba za ta ma reply ba. Ko kuma idan ka je ƙofar gidansu ka aika ta sai ta ƙi zuwa, kai kuma ka rasa yanda za ka yi. Kai kuma kana so ka ga ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Yauwa, da za ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko ka kira ta a waya ta ga kiran kuma ba za ta ɗauka ba kuma ba za ta biyo sawun kiran da ka mata ba. Ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma ta gani kuma ba za ta ma reply ba. Ko kuma in kana tafiya a kan hanya ma, ko in ka haɗu da ita in ta maka magana, in ka mata magana ma ta ƙi sauraron ka. To kai kuma kana so dai ka ga ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka. Za ta nuna ma so, za ta nuna ma ƙauna insha Allahu, za ka ga yanda za ta so ka insha Allahu ta'ala. To yanda ake amfani da wannan sirrin mallakar shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, to da farko za ka bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to za ka tashi ne za ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, za ka zo za ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama, za ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi Rabbana sau uku. Bayan ka faɗi Rabbana sau ukun nan, To sai ka juya, sai ka kalli kudu, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance." Sai ka faɗi sunan budurwar taka. Sai ka faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance. Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata." To haka za ka faɗa, sai ka kalli kudu, ka yi wuridin ya Wadudu 1000, ka kalli yamma ka yi wuridin ya Wadudu 1000, ka kalli arewa ka yi 1000, ka kalli gabar sai ka yi 1000. To bayan ka yi sai ka karanta Yasin ƙafa uku. To mutum zai yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka nemo fararen kaji manya guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk namiji saurayi da ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to za ka mallake budurwar nan taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta duka zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirri idan ma ka san ba auren yarinya za ka yi ba, kar ma ka ɓata lokacin ka kai, dan in ka yi ma ba amfani zai ma ba in sha Allah. In Allah ya taimake mu, bisalam.